Ita kanta mace za ta iya samun ganyen gwaiba. Wato daga cikin fa'idar ganyen gwaiba suka ce bayan ya taimaka ma garkuwan jiki, ya ƙara ma jiki lafiya, yana taimaka ma ƙwaƙwalwa, yana taimaka ma ƙarfin ido. Shi yasa aka ce ita mace wacce ta kasance take tafasa ganyen gwaiba, to kamiya na ganyen gwaiba guda nawa ake so? Aka ce kar ta wuce guda 19, kuma sai ta wanke shi da gishiri. Shi kuma ba fiye guda huɗu ba, ai fiye wata guda 4 yana alaƙa da lita 2 ne. To guda 19 nan sai a sa fiye wata guda 5, ya zama lita 2.5. Wannan lita guda ɗayan nan zai ƙone sai ya zama miki lita 2 da kaɗan. To shi kuma fa'idar ganyen gwaiba a kin mace, yana rage mata kitse wanda yake zuciya. Akwai matan da za ta sami kitse a zuciya sai kuga tana yawan haki, wani lokaci kuma tana tafiya gabanta na yawan bugawa ɓat-ɓat, ko faɗa ta yi ma yaro sai tana huci kamar maciji, jininta yana yawan hawa. Wannan sai aka ce abin da za ta yi guda ɗaya shine sai ta samu ganyen gwaiba ta tafasa shi, tana shansa so uku a wuni, ta sha da safe sabahan qabla al-futur, kafin ta karya ake so ta sha, amma kamiya adadinsa ya ake so ta sha? Sai aka ce kar ta wuce fandanil kabir. Yaya girman fanjanil kabir yake? Shine aka ce sai ki samu ruwan pure water 50 cl ne, sai ki raba shi gida biyu, ya zama nawa? 25 cl. Sai ki sake raba ɗayan biyu, ya zama nawa? Ya zama nawa? 12 and a half. Sai aka ce sai ki ɗora, ya zama za ki sha pure water rabin pure water da kwata kenan.